Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barka ku da sake kasancewa tare da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a wannan tashar tamu ta wato Sport TV 1. Kafin makarantar muku cikakken rahotannin, ga dai kanun labaran. Batun ɗaukar Rabiot zuwa Manchester United ya bi ruwa. Everton kuwa ta ƙi sallama ta yadda Chelsea ta yi wa Gordon karo na biyu. Tottenham ta sayi Destiny Udogie daga Udinese. Man United kuwa ta amince Ronaldo ya bar ƙungiyar a kakar nan. Ita kuwa Manchester City ta kammala ɗaukar Gomez daga Anderlecht. Za kuma ku ji cewa wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FIFA ta kori India. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kada dai a shafa, ana ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu ta wato Sport TV 1. Kada dai a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Ga dai cikakken rahoton nan. Batun ɗaukar Rabiot zuwa Manchester United ya bi ruwa. Shirin da Manchester United ke yi kan ɗaukar ɗan ƙwallon Faransa Adrien Rabiot daga Juventus ya fi ruwa. United ta so ɗaukar ɗan wasan mai shekaru 27 domin ta ƙara wato ƙarfafa gurbin masu buga mata tsakiya. Tun farko sun cimma yarjejeniya kan cinikin, amma albashi ya kawo tsaiko kan wato buƙatar Rabiot da kuɗin da United ke son don biyansa. An ɗauka tun farko United za ta ɗauki ɗan ƙwallo a matakin wanda zai ke karɓar albashi mafi tsoka a tsakanin 'yan ƙwallon ƙungiyar. Wataƙila a sake tayar da maganar cinikin kan a rufe kasuwar saye da sayar da 'yan ƙwallon ƙafa ta Turai da ke ci a yanzu haka. Rabiot ya koma Juventus a matakin wanda bai da wato ƙungiya a shekara ta 2019, yanzu saura kwantaragin kaka ɗaya ya rage masa a ƙungiyar da ke buga Serie A. Har yanzu United bata fitar da ran sayan ɗan ƙwallon tawagar Netherlands mai taka leda a Barcelona ba, wato Frenkie de Jong. Ko da yake ƙungiyar Sifaniya ta sanar a makon jiya cewa de Jong zai ci gaba da taka leda a Camp Nou. United tana wato ƙarshen teburi bayan shan kashi a wasa biyu a jere da ta yi da Brentford da kuma wato Brentford a gasar Premier League ta bana. Duk dai a cikin rahotannin namu za ku ji cewa Everton ta ƙi sallama ta da Chelsea ta yi wa wato Gordon karo na biyu. Everton ta ƙara in sallama ta yin fan miliyan 45 da Chelsea ta sake yi wa Anthony Gordon. Wannan shi ne karo na biyu da ƙungiyar Stamford Bridge ta wato ta taya Gordon bayan fan miliyan 40 da ta ce za ta sayi ɗan wasan tun farko. Sai dai Everton ta ci gaba da nanata cewar ba za ta sayar da matashin ɗan ƙwallon mai shekaru 21 ba. Ana sa ran Chelsea za ta ƙara kuɗi a tayi na uku ko Everton za ta amince ta sayar mata da ɗan wasan. Gordon ya fara yi wa Everton ta maula a Janairun shekara ta 2020, wanda a cikin watan Satumba ya saka hannu kan yarjejeniyar kaka 5 don ci gaba da taka leda a Goodison Park. Bayan da Dominic Calvert-Lewin ke jinya, a sayar da Richarlison ga Tottenham a bana. Ɗan ƙwallon tawagar Ingila ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 21 ya yi wa Everton dukkan wasa biyu a Premier da ta fafata a kakar nan. Gordon ya yi wa Everton wasa wato 51 a Premier League da cin ƙwallo huɗu. Kada dai a shafa, ana ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu ta Sport TV yau. Kada a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe. Ita kuwa Tottenham ta sayi Destiny Udogie daga Udinese. Tottenham ta kammala sayan mai tsaron baya wato Udinese Destiny Udogie kan fam miliyan 15. Udogie mai shekaru 19 ya amince da yarjejeniyar kaka 5, kuma cikin kwantaragin har da ƙarin fam miliyan 3 na tsare-tsare.
Ɗan ƙwallon tawagar Italiya ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 21 ya koma Udinese a bara kuma Tottenham za ta bari ya ci gaba da wasannin aro a gasar Serie A. Mai tsaron baya daga hagu ya ci ƙwallaye biyar ya kuma bayar da huɗu aka zura a raga a wasa 35 a babbar gasar tamola ta Ingila ta Italy da ya yi wa Udinese. Udinese ta fara ɗaukan aron Udogie daga wato Hellas Verona a Yunin shekara ta 2021. Udogie shi ne na bakwai da Tottenham ta ɗauka a bana, bayan Ivan Perisic da Richarlison da kuma Franz Foster da wato Bissouma da Clement Lenglet da kuma Djed Spence. Ita kuwa Manchester United ta amince Ronaldo ya bar ƙungiyar a kakar nan. Wataƙila Manchester United za ta bar Cristiano Ronaldo ya bar Old Trafford a lokacin da ake cinikin 'yan ƙwallo a kakar nan. United ta damu kan rashin wato karsashin ɗan ƙwallon tawagar Portugal da hakan ke wato shafar ƙwazon ƙungiyar. Tun can baya sabon kocin United Erik ten Hag ya sanar cewa Ronaldo mai shekara wato 37 ba na sayarwa ba ne. Wasu masu sharhin wasanni sun ce United tana da wato karsashi, ta kuma taka rawar gani a wasannin sada zumunta da ta yi a Thailand da kuma Australia kan fara kakar nan. Ronaldo yana da saura kwantaragen kaka ɗaya a Old Trafford, amma yana neman ƙungiyar da za ta buga wato Champions League a bana. United ta kammala a mataki na shida a kakar da ta wuce, kenan za ta wato ƙara za ta kara a Europa League da kuma a kakar nan. Rashin nasara a wasanni biyu a jere da United ta yi a Premier League a hannun Brighton da kuma Brentford ya nuna wato ƙarara yadda Ronaldo ke da na sanin wato sake komawa Old Trafford daga Juventus. United, wadda ta kasa cin wasa biyu, tana ta ƙarshe a wato ƙasan teburin Premier League, za ta kuma karɓi bakuncin Liverpool ranar Litinin 22 ga watan Agusta. Wanda ya lashe Ballon d'Or biyar shi ne kan gaba a ci wa Manchester United ƙwallaye a bara kuma na uku a cikin ƙwallaye a Premier League bayan Mohamed Salah da kuma Son Heung-min. Chelsea ta sanar da wato haƙura da zawarcin Ronaldo a wasan jiya, wanda aka yi ta alakanta shi da zai koma Bayern Munich da kuma Atletico Madrid. Manchester City ta kammala ɗaukar Gomez daga Anderlecht. Manchester City ta tabbatar da kammala ɗaukar matashin ɗan ƙwallon tawagar Sipaniya ta 'yan ƙasa da shekaru 21 Sergio Gomez daga Anderlecht. Mai shekaru 21 zai koma taka leda a Etihad kan yarjejeniyar kaka huɗu kan fam miliyan 13 a ƙarin fam miliyan 11 kuɗin tsarabe-tsarabe. Gomez ya fara ta maula a makarantar matasar Barcelona, daga nan ya koma taka leda ƙarƙashin tsohon kaftin ɗin City wato Vincent Kompany a ƙungiyar Belgium. Gomez zai saka riga mai lamba 21 a City wadda ɗan ƙasar Sifaniya David Silva ya yi amfani da ita. Silva ya ɗauki Premier League huɗu da kuma wato kofi 10 a lokacin da ya taka leda a Etihad. City ta ɗauki mai tsaron baya ne sakamakon da Brighton ta sayar da Marc Cucurella ga Chelsea, wanda ta taya aka ƙi sallama mata. Ƙungiyar Etihad ta ɗauki Gomez domin ya maye mata gurbin wato Aleksandr Zinchenko, wanda Arsenal ta saya a bana bayan da ɗan ƙwallon Ukraine ya koma Gunners. Yanzu João Cancelo ne kaɗai wato fitacce a gurbin, sai wani matashi John Wilson Ebran. Kocin Pep Guardiola ya faɗa a baya cewa da ƙyar ne idan zai bayar da aron Gomez ga wata ƙungiyar. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Kada dai a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa ko da yaushe da zaran mun ɗaura. Idan kuma ko da ma mana subscribe, a danna alamar wato ƙararrawa, sannan a yi liking ɗin wannan bidiyo zuwa, sannan a yi share zuwa ga uwa domin su masu gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.